Ka kwashe bread. Wai nawa karɓo kuɗin nan ne?
2000 ne.
Wannan ne 2000?
Ai to ai ni ka san haka da ya ban ni kawai na taho. Ka san ban iya lissafin nan garin ba.
To ya cuce ka.
Allah oga.
Wallahi kuɗin ka zan cire.
Subhanallah.
Sama jijiyar kura.
Oga a duba dai.
Tsakanin ki da yara sai kallo. Maza ka kwashe ka zuba.
Ta.
Ka ɗaɗɗaure ko abin nan farantan nan. A kofi na ka ɗaure.
Eh, wanke kofi eh. Kai su da shi.
Allahu akbar. Kaga mota malam. Zan kuɗi. Masu kuɗi suna jin daɗi.
Wallahi. Haka nake so oga ga ka siya
Ai kaga mota tana ƙyalli eh ka ce ɗawisu.
Ai in ka siya mana oga in za mu tafi gida.
Allah kuma Allah kar ka manta da mu. Allah kar ka manta da mu.
In za mu tafi gida oga.
Kai.
A taya za ka ɗaura ni.
Ah, ikon Allah. Menene? Me faru? Me kai mata?
Kai?
Me taimaka?
Shi da ilin?
Ni ne ilimi me taimaka?
Kai? Ni da matata?
Allah kai haƙuri, wallahi ban ɗauka, wallahi ban ɗauka mata aure.
Hannunka kenan dama shi yasa ta kwantar da hankalinta a cikin gidana. Ni ilu, abin da nake so da kai, ka dinga tsinke gashin bakinka da kanka har sai ya kare.
In zai tsinku wallahi, wallahi ba zai tsinku ba, sai dai a kira wanzami.
Ilu?
Na kai daɗe.
Ne ga maka? In fa iskanci ne fa, ni fa har su gare na iskanci.
Na san na gani ai tunda kana da mota ba abin da ku ba za ku iya yi. Amma ka yi haƙuri, me ya faru an ka daɗe?
Kullum mata ta bata da kwanciyar hankali, ta ce sai ilu. Kullum magana ilu take man. Ta nake ma wani mutumin kirki ne, wani mutumin arziki ne, ashe kai ne. Dan san da nake ma wannan matar shi yasa in ba ka ba zan iya zuwa da gireda a tada nan area gaba ɗaya.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Amma saboda san da nake
Wallahi tsaya ka jira ka daɗe, babu abin da yake tsakanina da ita. Dan Allah wani abu ya taɓa shiga tsakanin mu? Bai taɓa shiga ba. Allah shaida ne, Allah ya sani.
Ilu.
Na'am. Magaji.
Eh oga.
Kaga ina ma magana, ina magana da mutane kana mun magana. Zan ma Ina zuwa dan Allah haba mala.
Ilu.
Ina ma dukan tsiya.
Ilu. Kai. Abin da nake so da kai tunda abin ya riga zama ka, to yan sanda za su raba mu da kai. Hukuma za su raba mu da kai.
Ni wallahi ni ba na son haka.
Na bari maka. Ai ka nuna man kai ma sharar da iska ne.
Duk abin
To ni hallasin na gare ni iskanci.
Wani labari nake ta ji a gari shine nace wallahi bari in zo da kaina in ji gaskiya ne.
Ƙawata, wannan kawai irin labari ne.
Ji nake ta yi ta ko ina wai zaki yi aure. Da gaske ne?
Eh, da gaske ne.
Kuma kina son wanda zaki aura?
To ke a tunaninki kina tsammanin zan auri wanda bana so?
Abin da ba zai yi ba kenan.
Tabbas ina son shi, dan a magana ma da muke yanzu ina ga saura sati 2 bikin mu da shi.
To Allah ya sanya alkhairi. Amma kin san ban taɓa kawo miki aure nan kusa ba?
Ni kaina ban kawo shi ba. Kawai kwatsam na ji zai yi.
To Allah ya tabbatar da alheri, yanzu sai ki kawo min ankona.
To shikenan ba matsala, barin
ci. Ikon Allah. Komai yayi farko zai yi ƙarshe, wai yau Fadila lashen wani ne za ta yi aure.
Haba Ungu, maimakon in ganka cikin farin ciki sai in ganka cikin baƙin ciki. Me yasa?
Ba komai.
Kai dai ka faɗa min gaskiya. Akwai abin da ke damun ka baka son ka faɗa.
Tun da kin matsa da gaskiya akwai abin da yake damuna. Amma ban san ta ya zan yi miki bayani yadda za ki fahimta ba. Ina maganan kwantena na da na yi miki guda uku da su taho daga Dubai.
Ok, wanda ka ce min na miliyan 20 ɗin nan?
Kwarai kuwa su. To wallahi su ne custom suka kama. Kuma kayan nan custom ba za su sake su ba har sai na kashe naira miliyan 10. Kuma a yanzu halin da nake ciki ko miliyan 5 babu a hannuna. To shine da na ga cewa auren mu bai fi saura sati ɗaya ba, zan iya samun matsala. Saboda kin ga gaskiya na ci burin auren nan. So nake a yi biki irin bikin da ba taɓa yin shi a garin nan ba. To shine nake ganin ko me zai hana ɗan ɗaga auren mu.
A'a. Yanzu kenan kana nufin cewa sai an samu miliyan 5 sannan ka haɗa da kuɗin da yake hannunka za su ishe ka?
Haka shi ne kaɗai mafita.
To, ba matsala. Gaskiya ni dai bana son a daga wannan bakin namu.
Tabbija. Ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa.
Wallahi Umma, tun da ya faɗa min magana nan, idan kika ji yadda gaba na yanke ya faɗi, sai kin yi mamaki. Kuma ni gashi ina son shi, ba na son in rasa shi.
Dota, me zai hana mu ɗaga gidan nan gaba ɗaya? Mu saida, mu ɗauki kuɗin ka cokaf mu bashi. Idan ya yi settling da custom, kin san cewa zai iya ninka mana ninkin ba ninka har ma mu ci riba akan abin da muka bashi?
Haka ne kuma ba kin san na yi wannan tunanin, amma ina tunanin cewa kan in zo in same ki in faɗa miki ki ce ba za ki yadda ba.
Ba ki da matsala. Dan me ake sallah? Dan lada ake sallah. Kin san cewa za mu ci riba ninkin ba ninka? Sannan kuma darajar ki zai ƙara a idonsa. Kin ga idan muka yi haka, tamkar mun sayi hannun jari ne a gurinsa. Dukiyarsa tamkar zai dawo kamar namu. Kin ga kuwa darajar mu zai ƙara a gurinsa, dukiyarsa ko sai yanda muka yi da ita.
In ku haka ne Umma, ni ma zan sa fili na a kasuwa don mu haɗa kuɗin mu bashi.
Tabbija. Kin kusan idan har haka ya tabbata, to yadda zai ɗauki mu ma da muhimmanci ba zai ɗauka iyayensa haka da muhimmanci ba. Sannan kuma ke darajanki zai ƙara ɗaukakuwa da ƙarfi da martabanki a idonsa.
Kuma ba haka ne Umma, ai gobe ina tashi da safe zan kira Garba. Dillali ya siyo da gidan nan, ya siyo da filin, ya haɗa kuɗin duk ya ba mu bashi ko?
Haka ya kamata a yi. Kenan ki kwantar da hankalinki. Wannan matsala an riga an wuce wurin, shafin an rufe ta. Ki shiga abinki ki je ki kwanta ki huta.
To shi ke ne da safe.
Ni ma bari in je in ƙarasa wasu ayyuka. A'a, haka kurin.
La ilaha illallah, me haka? La
Haka. Wallahi jari na kenan, dan Allah dan Annabi.
Allah ya ƙara. Magani mai kallon mata kenan.
Abun so na ku taho ku yi mini agaji. Dan Allah ku dawo ku yi mini agaji. Jari na ya karye, bani da yanda za na yi. Wayo Allah, na lalace, na lalace, ku taho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duba masifa irin wannan. Duba masifa irin wannan. Garin kalle kalle na gashi na naje na.
Fadila, ina kika samu kuɗi?
Da na dawo gida ne muka yi shawara da Umma. Ta ce to me zai hana ba za mu sai da wannan gidan namu ba, sannan in haɗa da filin da nake da shi in saida. Sai mu haɗa kuɗin mu baka, in yaso in ka je ka anso kayanka sai ka haɗa kuɗin mu jimilla ka bamu. Saboda ka san gaskiya ba na son a ɗaga wannan auren namu.
Allah ya saka da alkhairi Fadila. Allah ya saka miki alkhairi da ke da mahaifiyarki. Wannan abin da kuka min ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada. Kuma insha Allah ni ma abin da zan yi muku nan gaba ba za ku taɓa mantawa da shi ba har abada.
Ba komai. Ai ina ga kaman gaba ɗaya da mu da ku ai mun zama ɗaya ne yanzu. Fata na dai shine yanzu kamata ya da yamman nan ka tafi ka je ka anso mana kayan mu.
Eh to, abin da ya kamata a yi kenan, amma tafiya ba zai yi yanzu ba saboda ba za in samu jirgi ba. Sai dai in yi tashin sassafe gobe in Bi jirgin safe na shiga Lagos ɗin. Amma dai duk abin da zan yi, zan yi ƙoƙari in ga na gama shi da wuri, sai dai ba zai yiwu in samu dawowa ba sai jibi gaskiya. Kuma kin ga jibi ɗaurin auren nan ne. Amma dai hakan ba zai hana a ɗaura aure ba, tunda kawunnai na suna nan, abokanai na suna nan, ba kuma ba lallai ma mutane san cewa ba na gari ba. Amma dai zan bar komai yadda za a yi shi ba tare da an nemi wani abu ko da ba na nan. In ya so ni zan dawo da yamma. In na dawo da yamma, to dama zan sa su ɗauko motoci daga an ɗaura aure su ɗauke ki da ke da 'yan ƙawayenki da iyayenki a kai ki gida. Gidan ba wata matsala. Komai akwai a cikin gidan, ba sai an yi komai ba. Da haka ni kuma ina dawowa gida zan taho. Bayan sati ɗaya kawai in ɗauke kayata mu ɗan tafi honeymoon wasu ƙasashen mu huta. Amarya ba kya laifi. Yanzu abin da ya kamata yi shine ki je ki gaya wa Umma cewa zan kai ki gidan da za mu tare ki gani, in ya so daga baya sai ki zo ki ɗebe su ku je ku gani.
To shikenan. Bari in faɗa mata in fita.
Allah ya taimake ka. Honorable, alfarma nake nema don Allah. Eh, a gidanka ɗin nan, guest house ɗinka da ke Governor Road nake neman alfarma. Wallahi ina da wasu bakin kunya ne nake so su dan zauna a gidan. To na gode, ranka ya daɗe. Allah ya bar ƙauna da zumunci, ranka ya daɗe. Ok, in kira mai gadin kawai ko? To shikenan ma, yanzu ma zan ma kira shi in sa a ɗan goggoge gidan kafin su zo. To shikenan, ranka ya daɗe, na gode. Sai ka yi.
Gobarar titi, gobarar titi.
Balala, kana guest house ne?
Kin gani?
Kai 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 kai, cancaɗi. Yanzu nan duk falo ne nan, duk girman shi?
Wallahi duka in gaya miki.
Wannan kuma kicin ne nan?
Yi.
Kicin ne nan? A a a. Dota, ki ce lokacin arzikinmu ya kusa.
Ai Umma, in gaya miki ya mazo.
Hmm? Ina raye a duniya. Ashe zan ga irin wannan garan arziki? Ni zan dama a ciki? Allah na gode maka. Haihuwa ta yi rana. Hmm? Cancaɗi. Ke cire ni?
Kin ga ni fa ki daina kallo na, saboda wallahi tallahi haushin ki nake ji. Idan kika ci gaba da kallo na, wallahi faɗa za mu yi da ke, na faɗa miki.
Fadila kenan, me na miki kike jan haushi na?
Haba Sakina, me yasa ba zan ji haushin ki ba? Yau ne fa biki na. Ranar ma da za a kai ni sannan kike zuwa. Ki ce ba zan ji haushin ki ba?
Kin fa san karatu nake yau ma, wallahi da ƙyar na samu na fito na ƙaraso da ƙyar.
Na ji kin ga gidan nan fa ka kauce driver.
Oh, tana magana hankalinta na kan gida, na shiga uku.
Fadila ce fa, ba wata ba.
Direba ta nuna maka gida.
Ba kun gani ba? Ai na faɗa muku. Yanzu wannan gidan ko gidan ɗiyar gwamna ne ai sai haka.
Kwarai kuwa.
Habawa. Ai ni ban haifi matsiyaciya ba. Me kashin arziki na haifa. Kai me gadi!
Na majiya.
Da Allah zo ka buɗe mana ciki, mun kawo ma Alhaji amaryarsa.
Ranke daɗe, ai ba a ce min za ku shiga ciki ba. An ce ma iya nan za ku yi da abin da za ku yi.
Ka ji mun shashasha. Yo ni ba surika Alhaji bace, ni ba surukan mai gidan nan ce. Wannan kuma da kake gani amaryarsa ce, matarsa ce da aka ɗaura musu aure yau, ni na haife ta.
Gaskiya Hajiya, ni Alhaji bai ce min zan buɗe ma kowa ya shiga ciki ba.
Ya gaya min iya abin duk da za ku yi a nan za ku yi ku tafi.
Ka ji mun sakare, matsalan faɗan ƙauye kenan. Idan ya zo birni ya samu arziki sai ya nuna bai iya ci ba. Ka tsaya kana kallon mu sai ka ce a gidan zu. Allah ka buɗe mana ƙofa. Ba fa wasa ya kawo mu ba ko kuwa? Ke Fadila, bugawa Bilal waya ki ce mun kawo ki turo da makulli a buɗe mana ƙofa.
Umma, wallahi tun safe nake kiran wayansa a kashe.
Malam, baka gani yadda ka tsayar da mu ne? Dan Allah ka buɗe mana ƙofa mu shiga. Baka ga ana ta kiran wayan Alhajin ba ne tun safe baya shiga? In zaka buɗe mana ƙofa mu shiga, ka buɗe mana ƙofa mu shiga.
Tun safe muke kiran namban Alhaji baya shiga. Dan Allah ka taimaka ka buɗe mana. Ya za a yi a kawo amarya muna tsaye?
Ni fa gaskiya a iya sani na Alhaji bai ƙara aure ba. Wai ta ma za a yi Alhaji ya ƙara aure bayan shi da yake da mata huɗu?
Ƙarya kake. Ƙarya kake bakin munafiki. Mijina bashi da kowace mace, ni kaɗai sai matarsa.
Ƙwarai kuwa da gaske, ni fa ina ganin mai gadin nan ba shi da cikakken hankali.
Nan fa gidan Bilal ne fa. Shekaran jiya jiyan nan fa muka zo fa da ni da umma na ya nuna mana gidan nan. Nan gidansa ne fa.
Ƙwarai kuwa da gaske kuma nan gidan ne.
Wannan gidan Alhaji Badaru ne ɗan Sokoto, ba Bilal ba. Ni ina ganin kun yi ɓatan kai ne. Wannan ba gidan Bilal ba ne. Kuma mai gidan nan fa dattijo ne.
Wai kana nufin mun nan ba gidan Bilal ba ne?
Sai dai akwai wani wanda yake yi masa gyaran mota, sunan shi Bilal. Ah, ai tare ma kuka zo da shi shekaran jiya.
Kana nufin ka ce min Bilal bakaniki ne?
In dai wannan ne wanda kuka zo tare da shi, ai gyaran mota yake yi ma Alhaji. In ban da abunku, ta ina Bilal ya ga kuɗin da zai gina wannan katafaren gidan saboda Allah?
Yauwa. Gashi na ma ya min taxi yanzu.
Malam, an kore ka daga aiki daga yau a gidan.
Fadila.
Fadila. Fadila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a ku taya ni gani me yake faruwa haka? Fadila! Fadila!
Hajiya, me ke faruwa ne?
Ban san abin da yake faruwa.
Fadila. Subhanallah. Inna lillahi Fadila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa dai ba mafarki nake yi ba. Allah ya sa dai mafarki nake yi. Idan wannan abin ya zama gaskiya, na shiga uku. Zai zama na ba mu da tsuntsu ba mu ga tarko kenan.
Ayyo Allah na. Na shiga uku. Bilal ya ci amanata. Ya cuce ni. Allah ya isa tsakanina da shi. Ba zan taɓa yafe mishi ba.
Kada ki yi saurin yi min Allah ya isa, domin idan kika yi ma kanki za ta koma.
Kabiru.
A yayin da makaho ya warke, sai kare sandarsa ya jefar. Haka ɗan adam yake da saurin. A lokacin da kika cutar da ɗan uwana, kika jefa rayuwarsa a cikin garari, sai kika manta da irin makomar da zai koma, kuma kika manta da cewa alhaki kwikwiyo ne, mai shi yake bi.
Kana nufin ka ce min Kabiru ɗan uwanka ne?
Ƙwarai kuwa, ɗan uwa guda ɗaya tilo. Iyayenmu mu biyu kawai suka mutu suka bari. Yayi Kabiru kaman uba yake a wurina.
Shi ya ɗauki nauyin karatuna tun daga primary school har zuwa jami'a. Na kusan kammala karatuna, na samu labarin cewa yayi Kabiru ya yi accident a mota. A wannan dalili ya sa na baro garin Jos na taho Kaduna na same shi a asibiti. Kana so ka ce min mace ce ta saka ka a wannan halin?
Ita ce, kuma ba ta so na, ba ta ƙaunata. Ta mai da ni tamkar saniyar tatsar da ake tatsar nononta.
Ko wace ce ita? Ko a gidan wace ce? Kuma ko a ina take? Sai na rama maka abin da ta aikata maka. Ba zan taɓa yafe mata ba.
A'a, Bilal, Bilal, ka ƙyale ta. Ka bar ta da Allah kawai. Ka bar ta da Allah.
Rama cuta ga macuci ba laifi ba ne yaya. Na yi maka alkawari duk kuɗaɗe da kadarorin da ka rasa a dalilinta sai na dawo maka da su, kuma da hannunta za ta bayar, ba kwata zan yi ba. Tun daga wannan lokacin na nemi bayanai a kanki kuma na samu. Da haka sai na haɗa miki target, na ɗana miki tarko, kuma daga ƙarshe kika faɗa cikin tarkon. Duk abin da kike gani a tattare da ni ba nawa ba ne, na aro ne nake amfani da su. Amma da yake ke da mahaifiyarki kuna da kuɗayi, sai kuka afka cikin tarkon da na ɗana muku. Kamar yadda na yi alkawari, ne wa ɗan uwana alkawari, na cika masa alkawari, na dawo masa da dukkanin abin da ya asara a dalilinki, kuma har da riba.
Me yasa ka yaudare ni? Me yasa baka faɗa min gaskiya ba? Wallahi tallahi ina son ka. Wallahi ni da gaske nake son ka.
Ni kuma ban taɓa son ki ba. Na tsane ki. Hasali ma kullum na haɗa fuska da ki, sai in ji na ƙara tsanar ki. Amma a duk da haka na ci gaba da juriya saboda haƙata bata cimma ruwa ba. Ina da target a kanki. Na ci gaba da jurewa domin in kammala abin da ya kawo ni gare ki. Dube shi, mutumin kirki, mutumin arziki, mai faran-faran da jama'a, mai lafiya. Jibi yadda kika maida shi. Mutumin da yake son ki fiye da yadda kike son kanki. Kika jefa shi cikin masifa. Ya samu stroke, ya samu paralyze, komai sai dai a yi masa. Me laifinsa? Gaya min laifinsa don ya ce yana son ki. Dan uwana, yau ranar farin ciki ne a gare mu gabaki ɗaya. Yau ce ranar da na ɗauki fansar abin da wannan azzaluman ta aikata maka. Don haka ka daina kuka, kai farin ciki. Ni ma tun da na dawo garin nan, yau ne zan yi bacci cikin farin ciki da annashuwa. Don haka kai ma, kai murmushi, kai dariya, ka gode wa Allah.
Bilal, na gode.
Gobarar titi, rayuwa kenan haka take gobarar titi.
Na bar ku lafiya.